Ƙungiyar Manchester City za ta ci gaba da riƙe Joao Cancelo idan ƙungiyar Barcelona ba za ta iya biyan kuɗin ɗaukarsa ba. Manchester City ta shirya tsaf domin ɗaukar Joao Cancelo a wasannin share fage na tunkarar kakar wasa ta bana zuwa ƙasar Amurka, idan Barcelona ba ta biya Euro miliyan 30 da ake buƙata don siyan ɗan wasan na dindindin ba, cewar jaridar Sun. Rahoton ya ci gaba da cewa Barcelona na son ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 30 bayan zaman aronsa ya ƙare a Camp Nou, kuma yana sha'awar ci gaba da zama a Barcelona shi kanshi ɗan wasan. Amma shugabannin kulob ɗin na Catalan sun bayyana cewa matsalar kuɗi da suke ciki na nufin ba za su iya biyan wannan adadin kuɗin da Manchester City take son a biya ba. Amma Manchester City a shirye take ta ba wa Barcelona damar sake ɗaukar sa a matsayin aro idan har za ta biya albashinsa na kakar wasa ta bana, kuma sai idan har ta yi alkawarin cewa za ta ɗauke sa na dindindin a bazara mai zuwa. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ɗan wasan baya na ƙungiyar Chelsea, Levi Colwill, ya ci gaba da zama a cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar Bayern Munich ke son ɗauka, amma Chelsea ba ta son barin mai tsaron bayan ya tafi, kuma kuɗin da ake son a biya kafin ɗaukar ɗan wasan ya kasance euro miliyan 80. Amma duk da haka, an ba da rahoton cewa ɗan wasan mai shekaru 21 a shirye yake koma ƙungiyar ta Bayern Munich idan har sha'awar su ta tabbata mai inganci ce a gare sa. Ƙungiyar Chelsea na da 'yan wasan baya na tsakiya da suka hada da Tosin Adarabioyo, wanda ta ɗauka daga ƙungiyar Fulham, da kuma Axel Disasi da kuma Benoit Badiashile da kuma Wesley Fofana, duk a ƙarƙashin sabon koci Enzo Maresca. Don haka Colwill na iya neman wata ƙungiya domin ci gaba da buga wasa. Haka zalika, ƙungiyar Manchester City na neman ɗauko matashin ɗan wasan ƙungiyar River Plate, Franco Mastantuono, duk da yana cikin takunkumin ƙungiyar Real Madrid, cewa jaridar Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa Mastantuono mai shekaru 16, kuɗin fansar kwantaraginsa euro miliyan 50 ne, kuma ana tunanin ƙungiyar Real Madrid ce ke kan gaba a fafatawa ɗaukarsa. Haka zalika, ƙungiyar ta Bayern Munich da har wa yau za ta yarda ta bar Alphonso Davies ya bar ƙungiyar idan ta sami euro miliyan 60, cewar jaridar Mundo Deportivo. Dan wasan mai shekaru 23 a duniya yana shirin shiga shekarar ƙarshe ta kwantaraginsa a wata mai zuwa, kuma ya kasance cikin jerin 'yan wasan da Real Madrid ke son ɗauka. A baya rahotanni sun bayyana cewa Bayern Munich ta yarda ta ci gaba da riƙe ɗan wasan duk da ya ƙi yarda ya ƙara mata kwantaragi, amma an ce Los Blancos ba ta yarda da rahotannin da ke cewa ƙungiyar ta Bundesliga za ta shirya ci gaba da riƙe Davies na tsawon watanni 12 kafin ta bar shi ya tafi a matsayin kyauta ba, domin Madrid tana da yaƙinin cewa Bayern Munich ba za ta yarda ta yi asarar ɗan wasan ba. Kulob ɗin na La Liga da yi bai shirya biyan kuɗin da Bayern Munich ke son a biya ba akan ɗan wasan, amma suna da niyyar yin tayin euro miliyan 30 domin ɗaukarsa, duk da cewa suna iya fuskantar gogayya a ƙungiyoyin gasar Premier League, domin ƙungiyar Manchester City ita ma tana son ɗaukar ɗan wasan. Alphonso Davies, wanda ke shirin taka leda a ƙasarsa ta Canada a wasan farko na Copa America da ƙasar Argentina a ranar Alhamis, har yanzu babu wata ci gaba a tattaunawarsu da ƙungiyar Bayern Munich kan tsawaita kwantaraginsa. Haka zalika, tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid da Paris Saint-Germain, Sergio Ramos, zai bar ƙungiyar Sevilla a karo na biyu bayan ƙarewar kwantaraginsa, in ji kulob ɗin na La Liga a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Sergio Ramos mai shekaru 38 ya buga wasanni 37 a duka gasa a kakar wasan da ta wuce, yayin da ƙungiyar Sevilla ta ƙare gasar La Liga a matsayi na 14. Ɗan wasan ya fara taka leda a Sevilla tun yana matashi a watan Fabrairun shekarar 2004, kafin ya koma Real Madrid a shekarar 2005 kan euro miliyan 27. Kuma ɗan wasan ya lashe kofunan La Liga biyar da Real Madrid da kuma gasar zakarun Turai huɗu. Ya koma Paris Saint-Germain ne a shekarar 2021, inda ya lashe gasar Ligue 1 har sau biyu. Amma an danganta shi da tafiya zuwa ƙungiyar gasar MLS, wato San Diego, idan har ya kammala barin ƙungiyar ta Sevilla. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, Jude Bellingham ya kafa tarihin zama matashin ɗan wasa a Turai da ya buga manyan gasanni uku da tawagarsa ta ƙasar Ingila yana da ƙarancin shekaru. Jude Bellingham ya buga wasa a gasar Euro ta shekarar 2020, sannan a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022.
Da kuma gasar Euro ta shekarar 2024, duk kafin ya cika shekara 21 a duniya. Wannan ne karon farko a tawagar ƙasar Ingila da aka samu ɗan wasan da bai kai shekaru 21 ba ya buga waɗannan gasannin. Ana sa ran Jude Bellingham zai ci gaba da taimakawa tawagar ƙasar Ingila bayan ya samu nasarar zura ƙwallo a wasansu na farko da ƙasar Serbia a gasar Euro ta shekarar da ta 2024. Jude Bellingham ya ji daɗin kakarsa ta farko a Real Madrid, inda ya lashe kofuna uku da suka haɗa da gasar zakarun Turai da La Liga. Ya kuma ƙarar da kakar wasannin da zura ƙwallaye 23 da kuma taimaka aka zura ƙwallaye 13 a wasanni 43 da ya buga wa ƙungiyar ta Real Madrid. Haka zalika, tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid da FC Porto ɗan ƙasar Colombia James Rodriguez ya yi watsi da rahotannin da ke cewa zai koma ƙungiyar Boca Juniors. Ana sa ran James Rodriguez mai shekaru 32 zai bar kulob ɗin Sao Paulo na ƙasar Brazil bayan kammala gasar Copa America. Tsohon ɗan wasan na Real Madrid ya koma Sao Paulo kan kwantaragin shekaru 2 a bazarar da ta gabata, amma baya samun lokacin buga wasa yadda ya kamata. A cikin jita-jita, an bayyana cewa zai iya komawa ƙungiyar Boca Juniors, amma James Rodriguez ya ce, "A'a, ina tsammanin akwai sauran hanya mai tsawo kafin yanke hukunci, domin ina son in taka leda a Copa America sannan in yi tunanin abin da zan yi." Haka zalika, ana shirin tattaunawa tsakanin Manchester City da wakilin Phil Foden kan sabon kwantaragi idan ɗan wasan ya dawo daga gasar cin kofin nahiyar Turai, inji jaridar Football Insider. Ɗan wasan mai shekaru 24 an ce yana neman sabon kwantaragi bayan da ya nuna ƙwazonsa a ɓangaren kocin ƙungiyar Pep Guardiola, kuma Manchester City na son ganin ya ci gaba da zama a ƙungiyar domin shi ne jigo a shirin su na gaba. Haka zalika, Manchester United na shirin fara biyan fam miliyan 51 domin ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar Sporting Lisbon Goncalo Inacio, amma Inacio an bayyana shi a matsayin babban ɗan wasa wanda sabon koci Arne Slot, wato kocin Liverpool, ke zawarci a wannan bazarar. Tun a watan Nuwamba ne dai ƙungiyar ta Liverpool ke ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya ɗan wasan mai shekaru 22. Haka kuma Liverpool ta tattauna da ƙungiyar Chelsea don sake nazarin sharuɗɗan cinikin ɗan wasan baya na tsakiya Levi Colwill, duk da rahotannin da suka bayyana ita ma ƙungiyar Bayern Munich tana ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, kwanan nan koci Jose Mourinho ya gana da wakili Jorge Mendes don tattauna sha'awarsa ta kawo Joao Felix ƙungiyar Fenerbahce da zarar zaman aransa da ƙungiyar Barcelona ya ƙare. Ita kuma ƙungiyar Juventus ta tattauna da ƙungiyar Manchester United kan batun ɗaukar aron ɗan wasan gefe Jadon Sancho, kuma suna fatan ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan gaba Mason Greenwood na ƙungiyar ta Manchester United. Ita kuma ƙungiyar Real Madrid na kallon ɗan wasan Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong a matsayin wanda zai maye gurbin Dani Carvajal, amma Liverpool, Manchester United, Bayern Munich duk suna zawarcin ɗan wasan ɗan ƙasar Holland ɗin. Ita kuma ƙungiyar Crystal Palace ta ƙudiri aniyar ci gaba da riƙe ɗan wasan gefe Michael Olise a wannan bazarar, kuma za ta sake baiwa ɗan wasan na ƙasar Faransa wani sabon kwantaragi don ƙoƙarin shawo kan shi ya hana ƙungiyar Chelsea zawarcinsa. Haka zalika, ƙungiyar Tottenham tana cikin ƙungiyoyi da suka nuna sha'awar su ta siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Bologna Riccardo Calafiori. Ita kuma ƙungiyar Bayern Munich na da ƙwaƙƙwaran damar sayan matashin ɗan wasan ƙungiyar Arsenal Chido Martin Obi. Ɗan wasan mai shekaru 16 ya zura ƙwallaye 32 a wasanni 18 da ya buga a bana. Sai dai Arsenal ɗin ba ta fatan ci gaba da riƙe ɗan wasan, amma duk da haka tana ci gaba da tattauna da shi kan sabon kwantiragi. Ita kuma ƙungiyar Aston Villa na sa ido kan ɗan wasa Kelechi Iheanacho bayan ya bar ƙungiyar Leicester City. Haka zalika, ɗan wasan gefe da ke da alaƙa da Manchester United Nico Williams, wanda kuma ya daɗe yana jan hankalin ƙungiyar Barcelona, yana cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar ta Manchester United take son ɗauka. A cewar jaridar Sport, ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Chelsea sun kasance a cikin farautar ɗan wasan suma na ƙungiyar ta Athletic Club. Williams mai shekaru 21 ya zura ƙwallo biyar a kakar wasan da ta wuce, ya kuma taimaka aka zura ƙwallaye 11, kuma shine ɗan wasa na biyu da ya fi ba da taimakon ƙwallaye aka zura a raga a kakar wasannin da aka kammala ta La Liga. Kuma ɗan wasan yana cikin tawagar ƙasar Spain ta gasar Euro ta Shekarar 2024, kuma ya fara wasan farko a wasan da suka buga da tawagar ƙasar Croatia. Spain ta samu nasara a wasan da ci 3-0, inda dukkanin ƙwallayen da ta zura a raga sun zo ne kafin a tafi hutun rabin lokaci. Ɗan wasa Alvaro Morata ne ya fara zura ƙwallo a raga, sannan Fabian Ruiz ya zura ta biyu, sannan kuma Dani Carvajal ya zura ƙwallo ta uku. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku yi mana comment, sannan ku yi mana like, sannan ku yi share, sannan ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.
Ball will fall for Nasri.